Abdullahi Adamu Fage.
Lauyan wa?
Jam'iyyar APC.
To.
Wannan na sani duk, je ka, je ka.
So kamar yadda kuka gani dai, kusan tun ƙarfe 9 kotun nan ta zauna, sai yanzu aka gama hukuncin nan. Ba wani abu da kotun nan ta bari ba ta yi bayani a kan shi ba. Duka issues da suka yi raising, kotun nan da ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya, da kuma shaidun da suka kawo kusan guda 30, ba wanda ba ta yi magana a kan shi ba, kuma ta yi analyzing, ta nuna cewa gaba ɗaya shaidun nan nasu ba wanda ya tsaya dangane da cewa su suka ci zaɓe da mafi halattattun ƙuri'u. Haka kuma dangane da cewa suna ganin akwai rashin bin ƙa'ida na zaɓe da kuma abubuwan da aka yi da ba daidai ba, kotu ta tabbatarwa wannan abin da ya faru cewa lallai duk abin da za a yi na bin ƙa'ida an bi wajen gabatar da wannan zaɓen. Sannan ɓangaren da suke cewa akwai overvoting, akwai aringizon ƙuri'u, nan ma kotun ta bi ɗaya bayan ɗaya ta tabbatar ba haka ake tabbatar da in akwai aringizon ƙuri'u ba, tunda shaidu da takardu da muka gabatar, shaidunsu da kansu suka rinka, in aka yi lissafin sai ya nuna cewa babu. In misali ka ce akwai overvoting da ƙuri'a 5, in kai lissafin ƙuri'un duka da aka kaɗa sauran jam'iyyu da kuma wadda aka yi rejecting, wato ƙuri'ar da aka yi watsi da ita, sai ka ga da kansu shaidun sun nuna cewa ba wani overvoting, ba aringizo, shaidunsu da kansu. To a ƙarshe kotu ta kori.
To kai me feeling ɗinka da ƙarshe, me ya kaji?
No, na yi farin ciki sosai, musamman a matsayina na legal advisor na jam'iyyar APC, kuma wanda ya tsaya a matsayin lauyan jam'iyyar a shari'ar, ai dole mu farin ciki.
Sunana Barrister Usman Ashafa.
Kai ne lauyan?
Mu ne daga can nan gwan gida na Associate da suke ƙarƙashin Chief Awobolo, lauyan NNPP na Air Commander Yushewu, wanda suka kawo kara gaban wannan kotu jiya, kararraki na zaɓe.
To, wace ƙara kuka shigar da farko?
Kara cewa zaɓen da aka yi na Doguwa Tudun Wada na majalisar tarayya, ayyana shi wanda yake kan kujera yanzu, shi Honorable Alhassan Ado Doguwa da aka yi, ba mu yadda ayyana shi da hukumar zaɓe ta yi ba, don ba bi dokokin zaɓe ba kafin ayyana shi. Karan da muka kawo gaban kotu kenan.
To, ga kotu ta kammala wannan shari'a, har ma ta tabbatar da wancan zaɓe. Me za ku ci akan wannan?
Abin da kotu ta yi nata, ya ta karanta hukunci, mu kuma sai mun gan kofi na shari'a na hukunci da aka yi, mu ma mun karanta, mun ga abubuwa da ya kamata mu yi, amma dai gaskiya hukunci bata mana daɗi ba yadda muka so ba.
To, me za ku yi a gaba?
Ai, abin da za mu yi, za ku ji koyaushe in muka samu kofin shari'a. Abin da za mu yi, za ku ji, Allah ya yarda.